Shugaban comedian shugaban.
Assalamu alaikum. Eh, da wa nake magana? A a a a a, Excellency, Excellency. Ya mai girma Baba Atiku, barka da warhaka. Ya gari, ya jama'a? To wallahi Baba Atiku, kaga dai ƙasa inda muke ciki, talakawa. An ɗauki ran talaka ba komai ba. Kashewa ake nan Maiduguri. Mutum 300 a kashe wancan lokacin. Eh, wancan satin kai dai wuce. Nan kuma Katsina an ɗauki ran al'umma kamar ba komai ba. Talakawa kashe su ake, kuma in sun fito sun yi zanga-zangan ma a sa mutane su tare su. To kaga dai Baba Atiku, yanzu me hukuncin wannan kasan? Kai mai kawai kace zaka saida, aka yi mata. Billahi lazi, mu talakawa yanzu mun gane kai mutum ne na gari, za mu saida ma kasan. Na rantse da Allah za mu saida ma ita. Na yo receipt ɗin ƙasar ko gabaki ɗaya yana hannuna. Da duk ka ba mu 3,500 biyar mu talaka, wallahi sai mun ba kasan nan. Muka koma ƙasar wasu mun san cewa eh. Amma alaikum salam.
Gida, na ji kana maganan sayar da ƙasa.
Eh, ina magana da Baba Atiku ne. Baba Atiku, wani ne yake shiga lamarin wallahi. Ina zuwa Baba Atiku, ina zuwa, zan yi magana da kai. Ya.
Mai gida, na ji kana batun sai da ƙasa.
Sosai ma, sai da ita zami. To me amfanin ƙasar tamu? Ka duba fa Maiduguri fa, kisa ake kaman ba gobe. Yanzu ba ma nan ba ma, ka duba Katsinawa abin da ake musu.
Ka gaskiya.
Eh?
Tsakani ga Allah ni dan Katsina ne.
To.
Tsakani ga Allah wannan abun ma da kashe-kashen da kaga ana yi shine yasa ma kaga na dawo nan.
Ka dawo nan da zama kenan.
Na dawo nan Nan da zama gaba ɗaya na mun ma gaba ɗaya family ɗin mun dawo nan da zama.
Kai, Allah ya taimake ka ba a kashe kowa naka ba.
To Allah dai ya sa dai an dai kashe mutum biyu a ciki, amma dai sauran kuma dai suna can, amma lafiya kalau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, bari in ƙara kiran Baba Atiku.
Yanzu mun ma dawo nan da zama gaba
Kwata kwata ya fito kawai a bashi ƙasan nan.
Gaskiya.
Za mu sai da ko 3,500 ya ba mu, za mu karɓa. Mu yi kuɗin mota mu koma ƙasar
Duk kuɗin Baba Atiku a ce 3,500, mai gida kuma.
Eh, to ai ma'ana dai da yanayin da ake cikin, tunda kaga dai wannan ƙasa ƙasa ce ta gado, ƙasa ce ta iyayenmu da kakanninmu.
Wannan haka yake. Gaskiya
Kuma an zo an kore mu a wajen da muke, an kashe mu, an yi menene.
To kai kai da ka ma san da wannan hanyar kuma tuntuni ka bar mu a wahala.
To ga Baba Atiku, mutum nagari, mutum mai gaskiya, ya fito ya ce zai sai da mai. Eh, mutane sun mai ca kuma man nan kai man nan me yake ma?
Komai ni bai mun wallahi.
Man me yake ma?
Ni ban ma san me amfani
Su kaɗai ne suke cin karansu babu baka da man.
Wannan haka yake. Wallahi.
Eh, to don haka kwantar da hankalinka, akwai mutum nagari mai gaskiya, Baba Atiku. Wallahi zan kira shi yanzu.
Dan Allah Taimaka kai sauri.
Ya ba mu 3,500 biyar mu kasa. Yawwa.
Saurin irin shi. Saurin irin shi.
Yawwa Baba Atiku, wani masoyinka ne wallahi. Ya ce yana yawwa ƙasar sai da ita za a yi wallahi. Baba Atiku, karka da mu.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum. A ya Baba Atiku za Eh.
Ga wannan daga jam'iyya mai ci. Daga jam'iyya mai ci.
Jam'iyya mai ci.
Eh.
Jam'iyya mai ci ne suka aiko? Allah.
Jam'iyya mai ne ta aiko.
Allah.
Eh mana.
To shi kenan. Na ji nauyi.
Wallahi da nauyi.
Me a cikin broda?
To ya zan san me a ciki? Amma daga dukkan alamun kuɗi ne saboda na ji akwai nauyi.
Kuɗi ne ko menene? Allah. Ba Baba Atiku sai da yawwa, sai an jima.
Yawwa, sai
Na gode kaji. Yawwa Baba Atiku, sai da kasan nan inconclusive ba yanzu ba. Billahi lazi jam'iyya mai ci ta yo mana sako.
A da sake fa.
Eh? Eh.
Wallahi da sake.
Eh, menene muga? Ruwa, ruwa da ke wuta.
Wallahi.
To an gaya mana mai wata ne? Hannun su kamkame ke, na rantsi da girman Allah ba sa tausayin al'umma.
Ba ba sa sakin komi.
Eh, Wannan to not inconclusive.
Sun danna komi sun riƙe.
Hello Baba Atiku. Hello Baba, baka ji? No, Baba Atiku, not inconclusive.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.